Sai mun haɗu da ku a cikin wani sabon shirin Zaɓi Sonka. Na gode. To a ranar 1 ga watan Oktoban 2024, sabuwar ƙasar Sin za ta cika shekaru 75 da kafuwa. Mun wallafa wani maudu'i a shafin sada zumunta mai taken "Wani tsokaci za ka yi game da cikar sabuwar ƙasar Sin shekaru 75 da kafuwa?" Mun samu saƙonni da dama, daga ciki har da waɗanda ba sa jin Hausa. Mun kuma tuntuɓi da yawa daga cikinsu, inda suka shaida mana cewa sun taɓa cuɗanya da Sinawa. Daga yau, shirin Kwaɗon Baka zai ƙaddamar da jerin shirye-shirye mai taken Gaisuwa daga Afirka, inda zan miƙa waɗannan saƙonni zuwa ga waɗanda aka yi domin su, kana kuma mu ji su ma irin labaran da suke da su.
Hello, China. I wish you a happy 75th birthday. I want to say something to Dr. Yulin, the director that brought my son into this world. How are you? And my family miss you so, so much. And we love you. We've missed you.
Wannan iyali mai mutum uku 'yan ƙasar Saliyo ne. Me yasa likitar ƙasar Sin ta karɓi haihuwar wannan yaro? Menene alaƙar su da wannan likita Basiniya? Mun tuntuɓi asibitin Shanya na biyu, wato inda wannan likita take aiki. Don haka za mu je mu nemo ta. Hello.
Hi, Felicia. Welcome to our hospital.
Thank you.
We're having a telemedicine discussion.
Oh, right now?
I think you'll be interested.
Yes, I am.
Right now. Come on.
Thank you.
Muna ganewa idanunmu taro ta kafar yanar gizo tsakanin likitocin Sin da Saliyo. Bayan isar mu asibitin Shanya na biyu kafin mu haɗu da likita Yulin.
Yeah, I've been to Sierra Leone in this hospital for four times, and I'm very glad that we are having get a reunion on the internet again. If continuously no light perception, I would say maybe the patient should be prepared for the enucleation, for the loss of this eye, prevent from the whole cellulitis or the orbit.
Li Yun likitar ido ce a asibitin. Li Yun ta gaya min cewa tun daga watan Nuwamban 2016 zuwa yanzu ta ziyarci nahiyar Afirka har sau huɗu, kuma ta jagoranci tawagar masana masu ƙwarewa kan cututtukan ido zuwa Saliyo har sau biyu. Kana ta magance matsaloli da dama ta hanyar yi wa mutane fiye da 500 tiyatar ido kyauta a birnin Kenema lokacin da cutar Ebola ta ɓarke a Saliyo.
And also there is an HIV positive old gentleman who has refused by many other medical teams. And he went to us, and we did the surgery. She had a very good surgery, a very good vision the day after the surgery. She was crying, and he went to his home and gave us some food he made. Yeah, and it's also a very rewarding memory.
Menene dalilin da ya sa Li Yun ta je Afirka? Me yasa ta yi wa marasa lafiya a wurin tiyata kyauta? Hakika dai, tun daga shekaru 60 na ƙarni na 20, Sin ta fara tura tawagogin masu ba da jinya zuwa ƙetare. Ƙasar Algeria ta zama ƙasa ta farko a duk duniya da ta samu tawagar masu aikin jinya ta farko da ƙasar Sin ta tura a watan Afrilun shekarar 1963. A shekarar 2023 aka cika shekaru 60 da ƙasar Sin ta tura tawagogin jami'an lafiya zuwa ƙetare, kuma cikin waɗannan shekaru 60 da suka gabata, Sin ta tura jami'an lafiya fiye da 30,000 zuwa ƙasashe ko yankuna 76. Kana yawan marasa lafiya da suka samu jinya kyauta ya kai miliyan 290. Wannan gudunmuwar da ƙasar Sin ta bayar ta samu yabo matuƙa daga sassan duniya daban-daban.
I'll help you with that.
Okay.
Okay, let me call. 哎，叶老师，我是李云。那个，我们有一个非洲的朋友要过来找您，您现在在哪儿？
哦，我在那个外科楼10楼的产科3病区办公室。
OK。
Bisa taimakon likita Li Yun, mun tuntuɓi likitar mata Yu Ling.
你好。
Oh, hello.
你是 Dr. Yu 吗？
Yeah, I'm Dr. Yu.
Oh.
How are you?
Faisha.
Oh, Shasha.
Sure, Shasha.
I take your message.
Yeah. Ina da wani sako, akwai wani dan Saliyo da ke fatan shirinmu zai miƙa sakonsa na bidiyo zuwa gare ki. Bari in nuna miki.
For me?
Yes.
Oh.
For you.
Hello, China.
Oh.
I wish you China a happy 75th birthday.
Boy.
I want to say
Oh, good boy. 2岁了，应该有。啊，我们在塞拉利昂给他做他们家做了剖宫产。
哦。
真没想到还能看到，我也很想念他们，非常好的时间在那里。嗯，孩子长得好快。
嗯。
你对产科的专业知识和热情，对我们的国家塞拉利昂产生了深远的影响。我和我的国家非常非常感谢你的，谢谢你，我们爱你，拜拜。
我也爱你们，真的太开心了，没想到能够带来这么好的消息给我，非常感谢你。
A matsayin wata likitar mata, Yulin ta taimaka wajen karɓar haihuwa da kuma samar da lafiya da kyakkyawan fata ga mata da iyalansu a nahiyar Afirka. Yanzu ya kamata in gabatar muku wata likitar mata ta daban, wadda ita ma ta fito daga asibitin Xiangya na biyu. Yau shekaru 60 da suka gabata, ta isa nahiyar Afirka a matsayin wata likitar tawagar jami'an lafiya ta farko da Sin ta tura wa nahiyar Afirka.
A shekarar 1963, tsarin kiwon lafiya a ƙasar Algeria, wata sabuwar ƙasa da ta samu 'yancin kai a arewacin nahiyar Afirka, ba shi da ƙwari. Don haka gwamnatin ƙasar ta nemi taimakon ƙasashen duniya. Ƙasar Sin ta zama jagora, inda ta aike da tawagar jami'an lafiya mai mambobi 13 daga asibitoci daban-daban da ke faɗin ƙasar, wadda ta kasance tawaga ta farko da ta je Algeria domin ba da tallafin kiwon lafiya. Daga cikinsu akwai wata likitar mata mai shekaru 30 da ke aiki a asibitin Xiangyang Second Hospital. Yanzu wannan likita ta kai shekaru 90 a duniya, kuma mun samu damar kawo mata ziyara.
啊，这是非洲的莎莎老师，莎莎记者，她来看你。
你好。
Good afternoon.
Good afternoon. How are you?
Oh, yes.
Fine, I'm fine.
Fine, fine, fine.
Sunanta Jiang Yuming, tana cikin ƙoshin lafiya duk da cewa tana da shekaru 90 da haihuwa. Ziyara ta ta sanya ta farin ciki sosai, kuma ta nuna min tsoffin hotunanta a lokacin da take aiki a Afirka.
这出生的小孩个个都好漂亮，很大个眼睛。
对呀。
一出生一接出来就很大个眼睛，是吧？
嗯嗯嗯。
非常漂亮。
A cikin wa'adin aikinta na tsawon shekaru 2.5, Jiang Yuming ta yi tiyata fiye da 1000, ta taimaka wa jarirai da dama. Hakan ya sa mata a wurin suka yaba mata tare da kiranta da mutuniya mafi aminci.
这一张就是我妈妈那天就是常规有的时候出门诊的时候，就 out patient。Yes, many many local women are Waiting for her.
waiting for her.
A wancan lokaci wata mace mai juna biyu na zub da jini matuƙa bayan haihuwa, ta shiga mummunan yanayi, amma sanadiyar kulawar da Jiang Yuming ta bata, wannan mace da yaronta sun samu ƙoshin lafiya. Daga baya wannan mace ta raɗa wa ɗanta suna Basine da Larabci. Jiang Yuming ta rubuta cikin bayananta cewa a matsayin wata mambar tawagar jami'an lafiya ta farko da Sin ta tura a Afirka, na yi ban kwana da iyalina, amma na ceci ɗimbin marasa lafiya a ƙetare. Ina jin farin ciki da gamsuwa a cikin zuciyata, kuma na gano wani ƙarin muhimmanci da rayuwata ke da shi.